A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwana masu albarka, ina miƙa gaisuwanmu ta addinin Musulunci da kuma 'yan uwantaka da jajantawa da kuma halin da al'ummar musulmin duniya suka cike ciki, ko kuma in ce muke ciki. Wannan wani tsari ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya alƙarwanta, kuma yana ɗaya daga cikin sunnar Ubangiji. A duk lokacin da al'umma ta bijire alƙawarin da ka ɗauko, alƙawarin da kika ɗauko daga Allah Subhanahu wata'ala wajen ɗa'a gare shi, muka gaza muka kasa, sai Allah Subhanahu wata'ala ya bar mu da dabarunmu. Haka zalika bacin wannan alkawari na Allah Subhanahu wata'ala na bauta a gare shi da biyayya a gare shi da ɗa'a a gare shi da barin abin da ya hana mu da yin abin da ya sa mu mun bar shi, sannan kuma haka zalika mu a karan kanmu ba mu ƙyale junanmu ba. Duk mutumin da ka ga Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaukaka shi, wannan ƙaddara ce daga Allah Subhanahu wata'ala. Duk wanda ka ga Allah Subhanahu wata'ala ya bar shi a matsayin da ya bar shi, kar ka sake ka sa a ranka dan kafi shi ne. A'a, sai dai tsari da hikima na Allah Subhanahu wata'ala. To haka muke bin junanmu da bita da ƙulli da hassada da ƙiyayya da cin diddigi. Babu yadda za a yi ka ɗan canza riga ko ka canza mota ko kai kaza, sai ka samu waɗanda suke cin diddigenka. An samu a cikin wannan al'umma maƙwabci shi zai je ya gaya ma 'yan ta'adda ko kuma ɓarayi ga halin da wane yake ciki, kuduran masa. An samu, ku kun sani, ni na sani. Ya kamata mu ta karatun tanatsu. Abubuwan da suke faruwa kawai ya kamata ga duk wani mai tunani, ga duk wani wanda ya Allah Subhanahu wata'ala ya ɗarra masa hankali na ɗan adamtaka, mai rarraba ɗaci da zaƙi, mai rarraba fari da baƙi, mai rarrabe wato duk abin da zai bujiro masa, ya kamata a ce mun yi karatun tanatsu kuma mun san abin da ke gabanmu. Allah ya jarabce mu a wannan gari na Kaduna a cikin wannan sati da abubuwa har guda uku. Na farko a garin, ko in ce huɗu, a Ƙaura an yi asarar rayuka wanda sun haura ma mutum 30. Aka dawo ƙaramar hukumar Giwa, ita ma an rasa rayuka sama da mutum 20. Haka zalika a cikin ƙwaryar garin Kaduna aka kai hari a babban wato sauka da tashin jirgi na sama. Haka zalika jiya Talata aka je aka dasa abin fashewa a kan hanyar dogo titin jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna. Dukkan ku kun ji labarin, dukkan ku kun san abin da ya faru. La haula wala quwwata illa billah. Zahara al-fasada fil barri wal bahr wa bima kasabat aydina. Wannan duk abubuwan da hannayenmu ne suke jawo mana. Saboda haka ƙalubale ne gare ka yanzu kai jami'in tsaro, ƙalubale ne gare ka kai mai sarauta, ƙalubale ne kai gare ka wallahi la'azim malami, ƙalubale ne a gare ka kai wato mai dukiya. Abin ya sha kundum, ya sha wuyan kowa, nafsi nafsi, kowa ya ta kanshi, wallahi kowa ya ta kanshi. A duk lokacin da mutane suka zama irin abin da muka zama, to yi ƙoƙari gaya iya abin da za ka yi ka nemi kusanci ga Allah Subhanahu wata'ala da rage saɓo inda hali a bar shi kwata-kwata, da lizimtar Alƙur'ani, karatunsa Jidun wala hairan kullum, da kuma istighfari da salatin Annabi da kyakkyawan mu'amala, domin mutuwan nan yanzu ta zo tun ana gaya mana kana jin ta nesa. Ba mai kuɗi, ba mai sarauta, ba jami'in tsaro, ba talaka, ba ɗan kasuwa, ba mace, ba namiji, ba yaro, ba babba. Yanzu yin ta ake kawai, ɗiba ake. To la'alla idan ta ritsa da kai, ka tafi da imaninka. Wannan shine kaɗai abin da ya rage wa mutum. Tsaro dai mun rasa shi. Kai kuka da kowa, kakkai kuka da wani shugaba, kakkai kuka da wani sarki, kakkai kuka, kai kuka da kanka. Kai ka ɗauki kanka a matsayin kanka, ki ɗauki kanki a matsayin kanki, ki sa a sikeli, ki auna kanki, sai ki ma kanki hukunci, sai kai ma kanka hukunci kafin ka fara zagin wani, kafin ka fara wato tuhumar wani. Wannan shine halin da muke ciki. Daga ƙarshe muna miƙa ta'aziyya ga al'ummar musulmi waɗanda waɗannan abubuwa suka shafa. A na jirgin ƙasan nan akwai, za mu iya cewa 'yan uwanmu, akwai ƙannenmu wanda abin ya ritsa da su. Akwai yanzu haka wata yarinya tana ɗaya daga cikin wanda suka tafi da ita. Akwai kuma ɗaya daga cikin ɗalibai waɗanda muke tare da su, su ma ɗaya daga ciki Allah ya amshi rayuwarta. Akwai kuma ɗaya wanda har yanzu yana nan ba mu san inda yake ba. Allah subhanahu wata'ala ka kare mu daga wannan musifa. Allah ka shiryar da zukatanmu. Allah ka shiryar da wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka shiryar da wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka shiryar da mu, mu gane inda ciwon yake domin mu ƙoƙarin gano maganin da za mu sha domin mu fita daga wannan. Daga ƙarshe dai kuma har ila yau ga watan azumi yana ta karato mu, kwana 3 ko 4 ko 5 masu zuwa. Kai lizimci wannan. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya mai babban rahama ya samu azumi ko daidai da rana ɗaya ne, ya fi mutumin da ya mutu shekara 10 da suka wuce. Allah ka azurta mu da ganin wannan wata domin yin ɗa'a a gare ka, domin kuma yin addu'o'i na musamman domin wannan musifu da suka ratsa mu. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana ba don halinmu ba. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mu wanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suka ji rauni Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka aka kama Allah ka kubatar da su da ƙarfin ikonka ya Allah. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga al'ummar musulmi na Kaduna da na Najeriya. Ma'assalam.